Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24. Tashar nan da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai ingantattu, sahihai na gaskiya. Yau kuma ɗauke muke da labarin jarumin nan naku na Kannywood, wato Sarki Ali Nuhu. Inda wannan jarumi an sha mishi tambayoyi iri-iri, kala-kala a mujallu da jaridu daban-daban. Wannan tambaya ku an sha yi mai ita ne akan rayuwa, domin da yawa mutane suna cewa to Ali Nuhu fa Allah ya azurta shi da 'ya'ya biyu, da mace da namiji. Wannan jarumi ba a sani ba ko yana da ra'ayin 'ya'yansa su yi fim ko kuma ba shi da shi. Har kullum tambayar da ake masa wannan tambayar ce. Shi kuma daga bisani jarumin naku yakan ba da amsa da cewa, yakan ce wannan rayuwa ta ce kuma rayuwar family na, rayuwar 'ya'yana da duk abin da ya shafe ni. Kuma yakan ce har kullum burina shine a wannan sana'a ta na samu magaji, ma'ana wanda zai gaje ni da zarar girma ya ƙara kama ni har ta kai gargarar da na daina fim, to a ce ina da jarumi wanda shi zai gaje ni, kuma shi ɗana ne ko kuma ‘'yata wanda ya fito daga tsatsona. Sai dai kamar yadda kuka sani, kowane uba na gari yakan ba 'ya'yansa zaɓi. Zaɓin ko bai wuce matuƙar duk abin da za su yi in dai bai wuce doron shari'ar Musulunci ba. Saboda haka ni ma ra'ayina ne ɗana ya gaje ni, sai dai kuma ga baki ɗayansu duk da na tuntuɓe su ba wanda ya nuna zai gaje ni, ma'ana zai yi harkar fim. Kowanne ya faɗi sana'ar da yake so, kuma sana'ar tunda dai bata saba ba, to zan bar kowanne yaro ya ra'ayinsa ya zaɓi sana'ar da yake so yi. Mai sauraro, don jin ci gaban tattaunawarmu da wannan jarumi, sai ka biyo mu a tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo maka ta tono maka sahihan labarai na Kannywood da abin da ya shafi gabaki ɗaya duniyar fina-finai. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun maka da daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a ko da yaushe.